Zaune bai ga gari ba, bari mu leƙa mu gani. Tafiya ta kai Gidimuni, wanda gari ne da ke cikin jihar Zandar. Gidimuni ƙaramar hukuma ce da ta yi suna sosai saboda samar da kanwa da kuma kayan lambu da 'ya'yan itatuwa wanda ba sa yanke a duk tsawon shekara ba tare da wata tsangwama ba. Ƙoramar Gidimuni ta ƙunshi yanki mai faɗin eka 218.26. Kuma tafkuna biyu ne ke shayar da ita ƙoramar. Ɗaya daga cikinsu na dindindin ne, ma'ana baya haƙewa. Akwai tafki mace mai faɗi na kimanin eka 85 da kuma ɗaya tafkin wanda ba na dindindin ba, ma'ana bai cika shekarewa ba, shi ne namiji mai kimanin eka 105. Tafkin na farko ana gudanar da aikin lambu na kasuwanci, na biyu kuma don aiwatar da aikin kanwa. Akwai nau'ikan kanwa guda uku a cikin kwarin Gidimuni, wato farar kanwa wadda ta fi shahara a cikin kasuwanni, sannan kuma ana amfani da shi tafkin a lokacin rani da kuma sanyi. Kyakkyawan yanayin muhalli, ɗanyi na dindindin, ƙasa mai dausayi, rashin zurfin ruwan ƙasa yana ba da dama ga jama'ar Gidimuni su yi aikin lambu na kasuwanci irin su kabewa, salati, albasa, karoti da kuma tumatur, da kuma noman 'ya'yan itatuwa irin su mangwaro, gwaiba, lemu, dabino da kuma ayaba. Wadatuwar ruwa da kyawun ƙasa na ba da yiwuwar samar da amfanin gona sau biyu ko sau uku a shekara. Wannan yana ba masu lambuna samun damar ƙara yawan amfanin gona da kuma yaɗa yawan shi a duk tsawon shekara ta hanyar haɗa noma irin na lokaci-lokaci da na shekara ta hanyar shuka rake da kuma rogo.